Mu je Najeriya da ya shafi, inda rundunar 'yan sandan ƙasar ta tabbatar da kisan wasu jami'anta huɗu da ƙarin farar hula uku yayin wani harin 'yan bindiga jiya Litinin a kasuwar garin 'Yan Bulutu da ke yankin Sabon Birnin Gobir na jihar Sokoto. Yanzu haka dai al'ummar yankin da dama na cikin yanayin firgici, inda tun jiya wasu daga cikin a daji domin tsira da rayukansu. Daga Abuja ga rahoton da Abdu Halilu ya aiko mana.
Garin da na 'Yar Bulutu da ke yankin Sabon Birnin Gobir a jihar Sokoto na cikin zaman makoki sanadiyar mutuwar aƙalla mutum bakwai da suka hada da 'yan sanda huɗu da kuma fararen hula uku da suka kashe. Ni mazaunin garin na 'Yar Bulutu da yanzu haka yake buya a daji bayan kai harin ya muni karin bayani.
Sun kama da hari, ba mu da labarin su, kawai da masu cikin kasuwa. Sun zo sun buɗe mutum ɗin nan, sun zo sun buɗe suna su halwa su halwa sun aka ɗan kasuwar Ebulutu. Jiya suka kai hari misalin ƙarfe 2:30. Za ka magana baki da mana bakin daji an ce sun yi to.
Mutane nawa suka kashe cikin wannan?
Mutum sadu hula uku an rana ta huɗu.
Rahulla guda huɗu da suka ji rauni suna ina?
Suna asibiti.
Zuwa yanzu wanne yanayi kuke a wannan wuri?
Yanzu ga mun dai mu taimako sai dai daga Allah kawai. Mu Allah kawai mun kasa gaba wallahi.
Kuna ina yanzu?
Muna bakin daji muke wallahi.
Kuke bakin daji?
Tun jiya da bakin daji muke, tun jiya da an ce sun hito da yamma ɗin nan, ban ce sun yi wancan ta aji sun ci mun ka kaman kawai har sai ta waye, kuma yanzu an ce mun sun hito yanzu haka.
To kamar babu ƙarin jami'an tsaro da aka tura muku wannan yanki?
Ba jami'an tsaro ko guda, mu ga Allah na kawai mun ka dogara wallahi.
Wa'annan da suka kai harin nan daga wani waje suka hito muku?
Daga kudu. Ranar Lahadi sun shigo tafkin Kano suna kashe mutum biyu, sun kashe da mata ta wani mutum, suna kashe mutum guda. Washe gari man da sun sake shigowa kuma ya kasuwa.
Me suka ɗauka a kasuwa bayan kashe jama'a?
A to ayan kakkula su da mabul sun ka faɗawa, su da mabul sun ka tai ba, sun ka ji daɗi. Mabul nan wasu iya kai su. Allah ya sa sun kai kashin su ga wallahi su. Kiran da muka a taimaka mana don girman Allah. Yankin ganin samun lokacin ganin gaba ɗaya mutum tashi hankali muke yanzu. Mutum bai da iko kwanta cikin gida ne fa. Daji a bi ka a kashe ka, kuma sannan a zaka cikin gida a zaka cikin gida a kashe. Kuma sannan a bi ka kasuwa a kashe ka. Baka da yancin kanka duniya. Insha Allah mun tsaye ga Allah, Allah zai kawo mana wanda cece mu insha Allah.
Daga ɓangaren hukuma, DSP Sanusi Abubakar shine jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Sokoto, ya tabbatar mani da kai wannan farmaki.
Labari tabbas ya riske mu dangane da aukuwar wannan al'amari. Akwai mobile police force namu da suke patrolling wannan yanki a koda yaushe. Duk ranar kasuwa sukan shiga suna duddubawa lungu da saƙo suna patrol. To suna cikin wannan aiki ne wa'innan mutane suka masu kwanton ɓauna a yanda labari ya zo mana, wanda a sanadiyar wannan da ya faru mun rasa 'yan sandan mu guda huɗu wannan yanki. A daidai wannan lokaci mai girma kwamishinan 'yan sanda ya da umarni na agajin gaggawa da kuma sake tsare-tsare na sintiri a wannan yanki da kuma ɗaukan matakan da suka kamata don gujewa aukuwar wannan al'amari nan gaba.
Kamar daga ɓangaren fararen hula kuma nawa aka samu wanda suka rasa rayukansu?
Mutane biyu sun rasa rayukansu dangane da wannan al'amari da ya faru. Ka yanzu haka muna kan wannan bincike game da wannan al'amari. Insha Allah nan ba da jimawa ba za a fidda cikakken bayani game da wannan al'amari da ya faru.
Kasuwar garin ta 'Yar Bulutu da ke ci a ranar Litinin inda ya faru. Bar kasuwa ce da iyaka tsakanin Najeriya da Nijar da samun hada-hadar jama'a daban-daban na nesa da na kusa, inda ake hada-hadar kasuwanci babu kama hannun yaro. Abdu, BBC daga Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.